Da faɗa ba. Uwar biyu ta ce, "Allah ya kyauta, ni zan koma, ga sabulu can a jakarta da mayukan shafawa." Malam Haissam ya ce, "Don Allah a dinga barta tana wanka tana amfani da su, ba kamar yadda aka kawo ta ba. Ƙazan ƙazan, ina amfanin ƙazanta haka?" Uwar biyu ta fara tafiya bayan sun yi sallama da Malam Habu yana godiya. Hanna ta rushe da kuka, ta bi uwar biyu da gudu ta rungume ta. Su duka suka sake fashewa da matsanancin kuka. Hanan ta ce, "Uwar biyu, kar ki tafi ki bar ni, wuya zan sha a gidan nan, wuya kawai nake sha. Ni dai zan bi ki gidanki na zauna a can." Ɗaya daga cikin ‘'ya'yan iya Abu, Misbahu, shine ya fito daga cikin gida a guje, uwarsa ta turo shi ya zo ya ɗauko mata Hanan. Aka suna laɓe a zaure suna jin duk maganganun da suke yi. Sai Hanan ne yake tashi ya cika unguwar, kai zaka ce rai ake zare mata saboda irin ƙarar kukan da ta ji. Ba ƙaramin bugu take mata ba. Malam Habu na ta ƙoƙarin buɗe ƙofa, yana bugun ƙofar kamar zai ɓalla, yana so ya je ya ceci ‘yarsa. Uwar biyu ta juya ta tafi tana kuka kamar ranta zai fita. Tsananin baƙin ciki da tausayin Hanan ya cika mata zuciya. Ta ji samarin da suke zazzaune a kan benci suna jiyo kukan Hanan, suka cewa, "To baiwar Allah, iya Abu ta zo har ta fara naɗa mata duka. Kai, wannan yarinya Allah dai ya raya ta, kar ita ma wuya ta kashe ta kamar yadda ta kashe uwarta," saboda azabtarwar da iya Abu take mata. Malam Habu Imamu, mahaifin Hanan, haifaffen garin babban mutum ne, iyaye da kakanninsu suka kafa garin. Aurensa na farko ya auri uwarsu, ya auri ‘yar uwarsa Salma. Allah ya ba su haihuwa, amma bai ba su haihuwa da wuri ba, har tsawon shekara 12 suna tare da Salma. Daga kanta ta ringa roƙon mai gidanta da ya ƙaro aure ko Allah zai ba shi haihuwa. Ya ƙi ya ce ba zai yi aure ba, ba shi da sha'awar aure saboda baya son matar da za ta zo ta takura musu. Kasancewarsa mutum ne mai haƙuri da gudun tashin hankali ko ya yake, Allah ya ba shi ɗan abin hannunsa, rufin asiri dai yana da shi, daga cikin masu tashen kuɗi a wannan gari nasu a lokacin yana ciki. Abu wata yarinya ce da take kawo masa man gyaɗa daga wani ɗan ƙaramin ƙauye da yake kusa da garin. Duk ranar kasuwa suna sayan man gyaɗa, har gida take kawo musu. Cikin siyasa da dabaru Salma ta haɗa auren Malam Habu da Abu, aka sa biki aka kawo amarya. Da zuciya ɗaya Salma take zaune da Abu. Komai nata gida biyu take rabawa ta bawa amaryarta. A kullum tunani yau me za ta bawa amaryarta. Haka suka ci gaba da zama, ta saki jiki da ita ta zauna ko Allah zai sa rabon haihuwa a jikinta yake. Ai kuwa kafin shekara ta zagayo Abu ta samu ciki. Tunda ta samu ciki ta dinga yi wa ‘yan uwanta bayani, ‘yan uwan mijinta ma suka tsani Salma, wai baƙin ciki take yi don Abu za ta haihu, ita bata taɓa haihuwa ba. Babu irin zagi da rashin mutunci da basu yi mata ba kala-kala. Ta haihu ɗa namiji, aka sa masa suna Labaran. Kafin a yaye shi ta sake samun ciki ta haifi Iliyasu. Nan dai haihuwa ta buɗe, ta sake haifan Misbahu, shine ɗa na uku, sai kuma Ramatu. Rashin mutunci dai ya ci gaba da ƙaruwa, sai da ta kai ko ruwan gida sai a ɓoye Salma take sha. Kullum tana ɗaki, zaman tsakar gida ya gagare ta. Abu da ‘ya'yanta sun ishe ta da rashin kunya. Abin ya zo ya zarce kan Salma har gidan Malam Habu baya da ikon yayi wani abu. Ɓaro-ɓaro Abu take zaginsa, ta cikumi kwalarsa, ta yi masa fata-fata da dukiyarsa ya tsiyace. Duk da haka Salma ta ci gaba da zaman haƙuri da Malam Habu da kishiyarta, amma a dole ta asirance shi.
Iya Abu ta je waje da Salma, ba don gudun ‘yan uwanta sun dage da ya mata addu'o'i ba, da haukata ta za ta yi, don niyyar Abu ta haukata ta ne kawai. Don dole Malam Habu ya rabu da ita. Haka Malam Habu ya kasance abin tausayi a zama, ya zama mijinta ce sai yadda aka yi da shi. Idan ta ga dama ko abinci ne in ta dafa ba za ta bashi ba, in ko ta bashi to sai sun gama ci da ‘ya'yanta ya ishe su sannan ta ce ya je tukunya ya ɗiba. Nan ma da ƙanzo zai haɗa ya kale, bai kai matsayin da za ta zuba masa abinci ba. Bayan ta haifi Ramatu sai ta haifi Hurera. Ta haifi ‘yar autarta Hajara, wacce ko 40 ba ta yi ba da haihuwa a yanzu. Wata rana Allah ya kai Malam Habu kasuwar wani gari mai suna Dashi a cikin ƙasar Neja. Ya gamu da Habibu, ɗan uwan mahaifiyar Hanan. Yaro ne ƙarami a lokacin da shekarunsa bai wuce 13 ba. Abu kamar wasa soyayya ta ƙullu. Ana nan har ya haɗu da wata ‘yar uwar matarsa. Wasa gaske soyayya ta ƙullu, Malam Habu ya auro ta ya kawo ta gidansu. Tururuwar zuwa kallon Habiba ake yi sabida kyawunta. Gashinta har gadon bayanta, fara ce ƙal mai kyawun gaske. Nan fa iya Abu ta ce, da wa Allah ya haɗa ni in ba da Habiba ba? Ta fara azabtar da Habi. Malam Habu kuwa bai iya sa komai ba bare ya hana ta. Haka Habiba ta samu ciki, tsohon ciki, ga ɗebo ruwa, ga ciyawa, ga gona, ga kai yara, kai abubuwa dai da dama, ga kai sussuka, duk ita take. A garin kowa tausayin Habiba yake ji. Wanke-wanke, shara, ga duka da take sha. Abubuwa dai duk ba sauƙi, ga wahala da take sha. Ga shi mijin nata ma soloɓiyan miji bai ya iya hana wa, sai dai ya zauna yana taya ta kuka. Abinka da abin asiri ko ta an hana shi ya ce, balle kuma ya tsawatar ko ya hana abin da take yi wa matarsa. Cikin Habi dai ya isa haihuwa, ta haifi ya mace mai kyawu kamar uwarta, aka sa mata suna Hannatu. Fur iya Abu ta hana Malam Habu ya kai Habi gurinsu ta yi wankin gidansu ta yi wankan jego. Ya je ya sanar musu cewar ta haihu, ta hana shi zuwa kuma. Haka ta bar Habi da ɗanyen jego haihuwan fari, bata san yaya ake ba. Ba don ma wata maƙwabciyarsu da ta zo tsaya ka'in da na'in kai da fata suka yi faɗi in faɗi da iya Abu, dole sai ta dinga kula da Habi. Da haka za ta bar ta a ɗaki ta ruɓe ta ita da jaririyar. Tun kafin a yi 40 ta zubar da wankan, iya Abu ta fara sa Habi aiki har da ɗebo ruwa a rafi, har Hanne ta isa yaye aka yaye ta. Kwanci tashi ‘yan uwan Habi dai suka ji shiru yayi yawa, babu Habi babu labarinta. Har shekaru 3 suka wuce, suka yo ƙungiya suka dira a garin babban mutum. Tun daga hanya aka shaida musu cewar Habi ta haihu har ta yaye ‘yarta, sannan yanzu a kwance take kusan wata 2 ba ta da lafiya saboda tsananin azabar da take sha wajen kishiyarta. Suna zuwa gidan suka iske Habi sai kashi ma a kwance take a kan katifa, ga ‘yarta ita ma ta rame ta zama wani iri a gabanta. Suka sa kuka abin tausayi, babu mai zama jinya a wajenta. Ko ana Ko a nawa Malam Habu zai yi baya gida ko da menene, sai sanda ya dawo ya tashe ta, ya ba ta abinci da ruwa, ita da ‘'yarta babu mai basu. Bayan zuwan dangin Habi da kwana 3, ta ce ga garinku nan Allah ya yi mata rasuwa. Sun sha kuka kamar ransu zai fita, haka Malam Habu ya yi kuka, ya yi dana sanin auro ‘'yar mutanen da ya kawo ta, matarsa ta zama sanadiyyar ajalinta. Iya Abu kuwa da ‘'ya'yanta suna ji a ɗaki ko su fito ma balle su yi musu kukan mutuwa. Ranar sadakar uku ‘ya'yanta suka ci kwalliya suna shirin fita biki. Wannan rashin imani na Iya Abu ya yi yawa. ‘Yan uwan Habi duk suna kallonta suna mamakin yadda aka yi ko sadakar bakwai ba za su jira a yi ba, za su koma garinsu su tafi su bar su. Malam Habu za su tafi da Hanna. Nan da nan ya amsa musu ya amince, don ya san idan an bar ta a nan ma wahala za ta sha kamar yadda mahaifiyarta ta sha, ƙarshe ma ta mutu. Babu wadda ya isa ya tafi da Hanne, wato so suke su tafi da ‘yar Habin don ya dinga zuwa garin su ganin ‘yarsa, daga nan a liƙa masa ƙanwarta ya auro ko? Dama sun ce ciki da ita, ai kuwa suka ci ɗamara aka hau masifa da Iya Abu, suka kuwa taru su biyar duka suka yi mata dukan tsiya dukan kawo wuƙa, sannan suka faffasa mata baki da kai har da cire mata haƙori sai da suka yi guda biyar. Da ƙyar da su ɗin goshi, jama'a anguwa da maƙwabta aka taru aka karɓe ta kamar za ta mutu. Suka ce su ma fa sun iya wannan rashin mutunci, sun fasa tafiya da hannun ma. Ta daina tunanin suna so su sake ba wa Malam Habu ‘yarsu ne, ko da kuwa danginsu karankaf za su rasa miji to ba za su ba wa Malam Habu ‘ya ba. Mai gari yana ba su haƙuri da sauran 'yan gari, da ƙyar aka raba wannan faɗan suka bar Malam Habu riƙe da Hanna a hannunsa da ‘yar kayanta a leda, yana roƙonsu da su karɓe ta suka ƙi. Iya Abu kuwa ɗaki ‘ya'yanta suka shiga da ita suka yi mata, ta yi kwance suka hau mata danna da ruwan ɗumi, baki ya yi suntum tana jinya. Tun daga wannan lokaci Hanne ‘yar yarinya da take shekara 2 ta fara gamuwa da wahalar rayuwa har rana irin ta yau. Hanne ta ɗanɗani azabar Iya Abu. Kaico, kaico, hutu dai ya ƙare. To, hutu dai ya ƙare, kai ko da ma bai ƙare ba, ai dole na gajarce hutun nan domin Hanantawa ta huta. Ya rage saura kwana 2 ya ƙare, uwar biyu ta shiga mota ta nufi garin su Hanan. Ta iske mahaifin Hanan a shimfiɗarsa a zaune yana karatun Alƙur'ani. Ya matuƙar farin ciki da ganin uwar biyu, ya ɗauko mata kujerar zama irin ta mata ya kawo mata ta zauna. Bayan sun gaisa ta ce, ina Hanan take? Na zo ɗaukar ta ne don hutunsu ya ƙare. Ya ce, ikon Allah, har hutun ya ƙare ne ashe? To bari na aika a kirawo ta, tana dawa ta tafi kiwo, ai tun hantsi take fita da dabbobi kiwo. Uwar biyu ta ce, kiwo kuma malam? Ce kiwo take zuwa kullum, sai ta kai dabbobi zuwa yamma sannan za ta dawo. ‘Yar baba, hatta abubuwan nan duk na ayyuka ita take yi. Ya leƙa cikin gida ya ƙwalla wa Mahajana kira, ta fito tana gunguni. Baba wai me bacci nake yi fa? Ni dai ya ce, ‘yar baba zan kirawo, ki ce min yanzu ta koro dabbobi ta zo gida, an zo ɗaukar ta za ta koma makaranta. Mahajana ta ruga cikin ɗaki a guje. Uwar biyu ta ce, a'a, yaya kuma za ta ruga ciki ba za ta je aikin ba ne?
Malam Habu ya ce uwarta za ta tseguntawa cewar an zo ɗaukar Hanne ta zo ta koma makaranta. Kin san cewa ta yi inda ranta Hanne ta daina karatu tunda wata gulma aka haɗa na kai ta gidan ‘'yan gayu, babu wata makaranta. Wuf iya Abu ta yi waje daga cikin gida ta zo ta tsaya bakin ƙofa tana girgiza kai, ta kama ƙugu tana kallon uwar biyu. Yau ne babu abin da uwar biyu take sai kallon wuyan iya Abu. Galleliyar sarƙa GL ɗin da ta sai wa Hanne ita ce a wuyanta. Mahajana ‘'yarta kuwa riga da siket ɗinta ‘'yar kantin nan a jikinta. Sai ga Misbahu shi ma ya zo ya wuce da jakar Hanne a rataye a bayansa na makarantanta. Wai daga kasuwa yake. Iya Abu ta ce, bai gaya miki ba na hana karatun Hanne, ko bai faɗa miki ba ne? Uwar biyu ta ce, shi ne mahaifinta kuma shi ne mai iko da ‘yarsa, ba ke ba. Ni kuma a kanki ba za ki hana ni tafiya da ita ba. Zan iya cin mutuncin damar duk mutumin da ya nemi ya kamin abin da ba haka ba. Kuma daga nan har gaban mai gari za mu je da ke. Idan kika kwatanta yin hakan, to za ki rena kanki. Iya Abu ta yi shiru, ta san idan aka kai ta ƙara wajen mai gari ba zai bi bayanta ba. Kasancewar sun sha shigowa akan za ta hana Hanne karatu ba ta ci nasara ba. Iya Abu ta nisa ta ce, to ki je dawan da kanki ki kirawo Hanne. Wa alaikum assalam. Bar ƙofar a buɗe kai ka. To yanzu ne ma zan ƙarisa wannan ɗan abin fa na tashi ma ka gane aikin ku. Duk ba ga. Me a nashin ne? A'a. Ne ne kan. Da Allah ka ce mishi bari na ƙarisa wannan ɗan labarin, ina zuwa. Duk wani gulmace-gulmacen da kuke haɗawa ya ƙare a kanku. Babu wata makaranta da kuke kai Hanne, yawon bariki ne kawai ake koya wa yarinya ta samo abin duniya. Uwar biyu ta yi dariya ta sheƙe sannan ta ce, wannan yawon barikin na Hanne don ke da 'ya'yanki take yi. Irin wannan bushasha da kayan yarinya da kuka yi, da yake ita ma uwar biyu ba daga nan ba wajen iya masifa da iya baƙar magana suka yi ta yi da ƙyar Malam Habu ya hana uwar biyu magana, ya ce ta yi shiru ta ƙyale ta. Iya Abu ta yi ta faɗa tana ce shige da fice a bakin cikin baƙin ciki ya lulluɓe ta. Gaba ɗaya lulluɓe mata zuciya kamar za ta fashe ganin an zo an ɗauki Hanne an tafi da ita wajen da take hutawa. Hanan ta shigo sanye a sanyaye tana fargaba tana tunanin me ta yi kuma aka ce ta dawo ta koro kiwo. Tana dawowa gida yanzu, tana shigowa sai ta ga uwar biyu da mahaifinta a zaune. Ta daka tsalle ta rungumo uwar biyu tana mai tsananin murna da farin ciki ta ce, iya ɗauka ta kika zo mu tafi? Uwar biyu ta ce, ƙwarai, yanzu kuma shiga ki ɗauko kayanki ki zo mu tafi. Hanan ta yi kasake a tsaye, murna ya kama ta, murna kuma ya sake koma ciki. Kamar za ta fashe da kuka uwar biyu ta kalle ta ta ce, Hannatu lafiya? Me ya faru?
Kuma kika zama haka lokaci ɗaya kamar mai shirin rushewa da kuka? Uban ya ce, da kika ce ta je ta ɗauko kayanta shine jikinta ya sanyi. Ai babu kayan, duk sun washe, hatta littattafan makaranta sun yayyaga, sun ƙona na ƙonawa, sun saida na sayarwa. Uwar biyu ta kwaɗa salati tana cewa har da manyan littattafan karatunta masu tsada sun yayyaga mata. Iya Abu ta yi wuf ta fito ta ce da uwar biyu, ki yayyaga ni mana nema don kin zaƙe da yawa. Kar fa ki kuskura ki ce za ki shigo ki ja mini, domin ba a ja da ni. An yayyaga littattafan, ki yi abin da za ki. Ku je ku saya mata wasu ta kawo, ni kuma na sake yagawa. Mu je duk inda za mu je, aikin banza. Uwar biyu ta miƙe tsaye ta juya ta kalli Malam Habu wadda ya yi shiru, abin duniya ya ishe shi. Ya kasa magana. Ta ce, Malam, na tafi da Hanna. Allah yana bayan mai gaskiya, kuma duk ɗan haƙin da ka raina shi zai tsone maka idonka. Zakaran da Allah ya nufe shi da cara kuma ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Hanne, mu tafi garin da ake ƙaunar ki. Babu wadda zai taɓa ki. Hanne ta nufi garin da haka kuwa al'amarin ya kasance. Iya Abu ta rako su har ƙofan gida, tana zagi tana sa hannu tana fullawa Hanne duka a baya game da an gaza ta ta tafi gaba taga-taga za ta faɗi. Uwar biyu ta riƙe ta, ta ja hannu suka tafi. Hanne ta rushe da kuka. Uwar biyu faɗi take, duk abin da za ki yi wa Hanne baki isa ki hana ta numfashi ba a duniya, tunda ba ke kika halicce ta ba. Suka kama hanya suka tafi suna
Duk abin da za ki yi wa Hanan baki isa ki hana ta numfashi a duniya ba, tunda ba ke kika halicce ta ba. Suka kama hanya suka tafi. Suna ji Iya Abu ta koma kan mahaifin Hanan tana zazzaga masa masifa, ya yi shiru kamar ba da shi take ba. A tasha uwar biyu ta siya wa Hanna sabon silifas domin ta ƙafarta wani ya zama wani iri, gashi kuma daban-daban ne. A mota uwar biyu take tambayar Hanan abubuwan da ake yi mata. Hanan ta zayyana mata tsaftace kusan kullum sai an lakaɗa mata shegen duka, an ƙwace kayan sawarta da jakunkunanta, sabulunta, man shafawa, mayuka da na shafawa. Ko sau ɗaya ba a barta ta yi wanka ba. Tana dai barin ta aje ta je makarantar Islamiyya kullum, shi ma saboda tana tsoron mai gari ne kar ya yi magana. Hanan ta sake dakulewa kamar ba ita ce ta yi kyau ɗin nan ba, das das da ita gwanin sha'awa. Yanzu ta dawo hutunta da wasu yagulallun kaya. Uwar biyu ta ce, yanzu har kayan makarantar nan naki uniform ɗin duk sakawa suke? Ta ce ta rarraba wa jikokinta, wasu kuwa ta sayar. Ba ni da sauran kaya sai wannan na jikina da kika gani. Uwar biyu ta nisa ta ce, Allah sai ya saka miki, kuma Allah ya isa miki. Wannan yaro Haisam shi ma an sake ja masa sabon aiki. Zugum suka yi, babu wadda ya ce kuma, suna tunani har suka isa tashar Kazaure, babu wadda ta sake yin magana tsakaninsu. Suna isa gida kuwa uwar biyu tana shigowa ta kawo wa Hanan abinci, ta kawo mata abinci mai yawa. Ga mamakinta ta tashi da shi ta sha ruwa. Bayan sun huta, uwar biyu ta sa irin da Halima ta wanke mata wannan kayan da kuma cakuɗaɗɗen gashinta. Hanan ta yi sallah ta yi wanka. Kafin magariba har an gama rangaɗa ma Hanan kitso, sai suka ji ana rangaɗa sallama. Uwar biyu ta ce Hanan ta leƙa zaure ta ga waye yake sallama. Tana leƙawa sai ta ga Safiyanu ne, abokin yaya Haisam, riƙe da wata ƙatuwar jaka bakko babba ta ƙarshe a girma.
Hanan ta yi dariya ta ce, "Lale lale lale marhaban Sufiyanu, sannu da zuwa." Ya ce, "Yawwa Hanan, har kin zo, hutu ya ƙare ko?" Hanan ta ce, "Eh, ta shigo mana." Da ƙyar yake jan buhun nan a ƙasa saboda a shaƙe yake dam da kaya. Suna isa uwar biyu suka tsaya a tsakar gida. "Lale marhaban," uwar biyu ta ce kawai. Hanan ta yi sauri ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Bayan sun gaisa da uwar biyu, ya fara zazzage kayan da ke ciki. Wannan ƙatuwar jaka siyayyar Hanan ce ta makaranta. Provision kaya ne, babu abin da ba bai lissafo ba a ciki, komai akwai. Kai zaka ce kanti za a buɗe. Uwar biyu ta riƙe baki tana mamaki kawai, tana kallon ikon Allah, ta ce, "Safiyanu, wannan kaya ya yi yawa ai. Akwatin Hanan za a sa?" Safiyanu ya murmushi ya ce, "Ai kuɗin da Haisam ya bani su ma masu yawa ne, duk ya ce a yi mata sayayya a wadace. Kuɗin da ya bayar masu yawa ne, ni da kaina na ga ya dace na bar sayar da komai haka na je na yi wannan sayayya. Ni da kaina na yi sayayyan kuma na ga sayayyan sun isa ne, ba don kuɗin da ya ban sun ƙare ba." Uwar biyu ta ce, "Ai gara da ka rago kuɗin don sai an sake ɗinka mata sabbin uniform da littattafai." Safiyanu ya ce, "Ina nata na da, ko duk time ake sake wasu?" Uwar biyu ta gyara zama ta fara ba wa Safiyanu labarin duk abin da ya faru da kayan Hanan tun daga farko har ƙarshe. Safiyanu ya tausaya wa rayuwar Hanan, duk da yake dama Haisam ya gaya masa kaɗan daga cikin labarinta. Ya nisa ya ce, "Abin babba ne, kuɗin da yawa, musamman ma sayan littattafan karatu, textbook masu tsada ne, gashi Haisam ɗin baya ƙasar." Uwar biyu ta ce, "Baya ƙasar, ina ya je kuma? Ni fa tun ranar hutu ban sake sa shi a idona ba." Sufiyanu ya ce, "Ai kuwa bai daɗe da tafiya ba, shi da mahaifiyarsa suka tafi London. Kin san shirye-shiryen bikinsa ake yi shi da yayansa. Wataƙila nan da wata 3 za a yi, don haka dama zai yi wuya Haisam ya sake dawowa Kazaure, tun da bautar ƙasa ne dama ya kawo sa. Ni ma da yake dama a Kano na san shi, a can muke haɗuwa. A can kuma ya ce zai dinga kawo min kuɗin sayayyar Hanan. Yanzu dai abin da za a yi, duk abin da ya tashi a game da makarantar Hanan a gaya min, zan yi komai. Ko da babu kuɗi a gona zan ranta, na san zai biya ni. Don haka daga yau zuwa gobe zan yi ƙoƙari a siyo mata uniform da duk wani abin da take buƙata, kama daga takalmi, littattafai. Zuwa gobe telan da ya ɗinka mata waɗancan shi zai ɗinka mata nan da jibi, saboda za su koma makaranta. Kafin nan insha Allahu komai zai kammalu." Uwar biyu ta yi murna da jin daɗin bayanan Safiyanu. Ta yi godiya, amma Hanan ta fi ta yin murna da farin ciki, don ita a da tunaninta za a ce ƙarshen karatunta ya zo kenan tun da ya Haisan baya Najeriya. Sosai ta ji Safiyanu ya ce zai ranta a ɗinka mata. Suka yi sallama da Safiyanu suna yi masa godiya ya tafi. A kan jibi Hanan ta kwana da shirin zai kawo mata kaya ta kuma shirya don mai da ita makaranta. Haka kuwa aka yi. Hanan ta ɗaga ɗaya daga cikin waɗanda suka fara dawowa, tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara dawowa makaranta tun ƙarfe 12 na rana. Kafin yamma makaranta ta cika makil da ɗaliba. Kowacce ta dawo tana tsoro saboda principal ta ce duk wacce ta ƙara koda kwana ɗaya ba za a karɓe ta ba. Ya Haisan baya nan. Kishin da Rauda take yi da Hanan yanzu ya kau. Suna zaune lafiya, wasa da dariya, sai dai dukkansu ba sa jin daɗin makarantar sosai saboda babu yayansu. Haka duk 'yan aji Uncle Haisam ba su jin daɗi saboda class master su baya nan, mai tarairayar su kamar Haisam. Kowace ba ta mantawa da nasihohin da Uncle Haisam ya yi mata akan su yi karatu sosai su ci jarabawa, idan ba haka ba za a yi mata repeating duk wacce ta yi wasa. Kowacce ta dage da karatu ba dare ba rana, don haka a JSS 1A shine best class in FGGC Kazaure. Yawanci a wajen assembly malamai suna faɗar haka. Principal Ta sa a tafa musu, tana kuma alfahari da su, tana yabawa tsohon class master su Haisam, saboda ta san shi ya riga ya gyara ajin haka. Tana kuma nuna wa sauran malamai da su yi koyi da shi, don ire-iren su Haisam a makarantar nan ba ƙaramin nasara ba ne samun su. To, rayuwa kenan. Abbas Abdulkadir dai hada-hada ta ci gaba makaranta. Bayan dawowar ɗaliban makaranta da kamar wata guda, ranar wata Litinin da safe ana assembly, sai ko principal ta yi musu albishir da cewa ƙwararren malamin nan Uncle Haisam ya dawo makarantar a matsayin permanent teacher. Ta sa wani malami ya leƙa waje shigo da Haisam. Malamin ya shigo da shi saboda a waje laɓe kada su gan shi su ki tsayawa a yi assembly.